Sarkin da shi yayi raina, sai salatu kan ma'aikina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري ويحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka muku alkawari a bidiyon da muka gabatar a baya cewa za mu kawo muku dalilai da ya sa sihirce-sihirce yake yaɗuwa, yake yawa a cikin al'umma. Malamai da masu bincike sun gano dalilai masu yawa da suke sa sihirce-sihirce yake yaɗuwa a cikin al'umma. Don haka a wannan shirin za mu kawo muku kaɗan daga cikinsu. Amma kafin mu shiga cikin bayani gadan-gadan, muna roƙon arzikinku wa'inda ba su riga sun danna mana subscribe ba, ma'ana shi wannan kila ta yiwu shine karan farko na so su wannan channel mai albarka, da ku duba daga ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna shi. Sannan za ga alaman ƙararrawa, sai ku danna mana wannan alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku. Rashin mana subscribe zai sa idan wani muka yi wani bidiyo mai matuƙar amfani ya kubuce maku. Amma in kuka sanya, kuka danna subscribe, kuka danna alaman ƙararrawa, muna sanya sabon bidiyo za a sanar da ku. Subscribe kyauta ne. Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode, Allah saka muku da alkhairi. A ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na faɗa, malamai sun yi bayani kuma sun yi bincike, sun gano dalilai na yawaitan sihiri a cikin al'umma. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, sihiri yana kai ma mutum, yana kai ma mai yinta zuwa kafirci ne kai tsaye. Ma'ana mutum yana sihiri to ya zama mai yin sihiri, to kai tsaye zai zama kahiri ne. Wa iyazu billah, Allah ya ƙara kare mana imaninmu. So menene yasa yawaitan sihiri a cikin jama'a? Dalili na farko, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine jahilci. Idan jahilci ya yadu, ya yawaita a cikin jama'a, ba su san addini sosai ba, wannan rashin sanin addinin yana iya kai su ga aikata sihirce-sihirce. Wanda ya san Allah, ya san manzan Allah, ya san lahira, babu abin da zai haɗa shi da sihiri, saboda ya san sihiri ba gaskiya ba ne. Kamar yadda muka kawo ayoyin Alƙur'ani da yawa sun kawo sihiri, maganan sihiri, kuma sun nuna irin wato muninsa, kuma sun nuna ba koyarwan addini ba ne. Kaga ko wanda yake da ilimi, inda shi musulmi ne, ba zai yi sihiri ba. Saboda haka jahilci da rashin sanin Allah yana jefa mutane su riƙa aikace-aikace na sihirce-sihirce. To wani zai yi abu don ya cutar da wani, kamar wani ne ya yi ma mutum sihiri na rashin lafiya, ya samu wannan rashin lafiya mai tsanani, baya tunani idan ya gamu da Allah Allah zai tambaye shi akan wannan abin da ya yi. Baya tunanin gobe kiyama zai iya shiga wata saboda sihirin da ya samu wani rashin lafiya. To kun ga abin da yake kai wasu shine rashin sanin cewa gobe kiyama fa za a tome shi akan wannan. Jahilci na iya kai mutum sihiri. To daga ciki kuma abubuwan da ke haddasa mutane su riƙa wato aikace-aikace na sihiri, akwai dalili na biyu da yake sa sihiri ke yawaita, ake yawan aikace-aikace na sihiri, sannan nau'o'in sihiri suke ƙara wato yawa, ita ce ada wal baqda, Idan gaba da ƙiyayya ya yawa tsakanin musulmai, wannan na ma wancan hasada, waccan na ma wannan hasada, wannan na ƙin wannan, wannan na ƙin wannan, wannan yakan kai ga sai a yawaita zuwa wajen masu sihiri ana aikace-aikace na sihiri. Saboda haka suna daga cikin dalilai ƙiyayya. Wani kurin ƙin ka yake, ya ga kuma kana samun ci gaba, da haka sai ya je ya yi sihiri domin ya lalata ci gaban da kake samu, ya lalata rayuwanka. Shin ilimi ne, ya ga kai haziki ne, ko ɗanka ya gani haziki, sai ya je ya sihiri domin a ɓata. Ko tsakanin kishiya ta 'ya'yan kishiyanta haka nan. Ko a kishiya da kishiya babu zaman lahiya, tana son sai ta raba 'yar uwarta daga gidan miji, sai a je wajen boka, sai a je a yi sihiri. Tsakanin mata, ƙila ba ta son ta ga irin kyautata ma ɗa yake ma uwarsa, sai ta je ta yi sihiri. Ada'uwar bakaza. Ko kuma uwa ba ta son ta ga irin kulawa da miji yake ba mata, sai ta je ta yi sihiri. Idan aka samu gaba da ƙiyayya da ƙin juna, idan babu ikwa, ɗan uwantaka addini, idan babu soyayya, idan babu musawat, daidaito, wato musulmi ya riƙa ganin ɗan uwan shi musulmi ne, ya ji zai taimaka masa. In ba mu ɗauki koyarwar na musulunci ka riƙa ma fifita ɗan uwanka kan kanka ba, to dole za a samu aikace-aikace na sihirce-sihirce. Saboda haka gaba da ƙiyayya ina kawo aikace-aikacen sihiri. Idan aka ce akwai competition ko neman shugabanci, mutum yana son shi ne zai zama ciyaman dole, ko shi ne zai zama kansila dole, ko shi ne zai zama gwamna dole, shi ne zai zama shugaban, ko a kujera kaza yana son sai ya zama shi ne shugaban wannan kujerar, son mulki yana kawo abin da yake kawo yawan sihiri. Sai a je wajen boka a koruwa daga aiki, ko kuma a sa mai rashin lahiya saboda in ɗare kujeransa, ko a kashe wani saboda ni in samu matsayi. Haka kuma son dukiya, son duniya, wa'inda suke son sai sun tara duniya, sai sun mallaki abin duniya, sai sun zama masu kuɗi ko ta ƙaƙa, ba tare da tunanin lahira ba, yakan kai su su aikata ayyukan sihiri. Kuma wannan rashin son duniya yana jawo mutane su yi ta kutsawa cikin ayyukan sihirce-sihirce da ƙungiyar asiri. Wannan shine binciken da malamai suka yi akan gano dalilin wato intisharar sihiri, abin da yake kawo yaduwan sihiri a cikin al'umma. A shi ma yana daga ciki. Sannan malamai suka ƙara bincike, in aka samu tusallutul kufar fi biladil musulmi, in aka samu salladawan kafirai, kila ana samun rashin zaman lafiya, ana samun tashi-tashi hankali. Wasu saboda wa'annan sulɗan da ayyuka na fasadi da ya yawa, yakan sanya cewa su riƙa zuwa yin sihiri domin su samu kariya daga cutar da su, ko kuma su yi ruwan gayya daga cutar da su da aka yi. Na tunanin da ta halaka ne. Za ga ko abubuwan da yake faruwa misali a wannan ƙasan na rashin zaman lafiya da mandazin, ya kai mutane wasu wurare sun kasa haƙuri da dogara ga Allah, suna ganin cewa ba za su haƙura ba sai sun je a masa sihiri saboda su rama abin da aka masu na ƙila an kashe ɗan uwansu ko kaza, an yi kaza, an yi kaza. So saboda haka idan aka samu salladuwan irin wannan salladuwa din, yana kawo sihirce-sihirce a cikin jama'a. Sannan akwai firka, wato in aka samu ƙungiyoyi ko da cikin addinin musulunci ne suka sauka daga doron karantarwar alƙur'ani ko karantarwar addinin musulunci in jana ko sunnan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ba su bi ainihin abin da annabin ya karantar ba, to suna iya komawa kuma su riƙa aikata ayyuka na sihiri, wayyazu billah. So wayannan kaɗan kenan daga cikin dalilan yaduwan sihiri, wanda masu sauraro masu albarka, mun san wayannan abubuwan lalle suna aukuwa, mun san gaskiya ne. Saboda haka wannan wani abu ne na da ya kamata mun san su, sai kuma mu nemi kariya a wurin Allah, mu ɗauki neman matakin neman kariya ta hanyar addu'o'i ma'asurai, Addu'o'i da aka karantar da mu ko da yaushe mu roƙi Allah ya kare mu, kuma mu guji faɗawa cikin wannan yanayi. Kada ɗin kina son kin kishiyanki ki je ki ce sai an yi sihiri sai ki raba ta. Kada saboda budurwanka ta ci amananka, wadda kake nema ta ci amananka ko ta yaudare ka, saboda yarinyar da kake nema da aure ta yaudare ka, ka ce sai ka je an yi aikin sihiri ka hana ta aure ko ka ɓata rayuwanta. Idan ka san da ranar lahira, ka yadda da ranar lahira, baka da buƙatar sai ka nemi haƙƙinka a duniya, za a haɗu a kiyama. Ko kuma kake ce saurayi ya yaudare ki, sai kin je an yi sihiri, sai an yi kaza, sai an yi kaza, ki destroying ɗin rayuwar shi. Saboda wanda ya yadda da lahira, ya san akwai ranar sakamako, ya san mutuwa gaskiya ne, ya san kwanciyar kabari gaskiya ne, ya san hilin tashi alkiyama gaskiya ne, ya san wuta da aljanna gaskiya ne, ya san siraɗi gaskiya ne. Idan an cutar da shi, ba zai bi hanyar saban Allah wajen neman haƙƙinsa ba, zai dogara ga Allah ya jira ranar tashi alkiyama. Ita rayuwar duniya ma kwara nawa ne, kwana nawa za mu yi, za mu batta. So da wayannan yan kalmomi, muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku samu a cikin addu'o'inku, sannan kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, ku sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Da wayannan kalmomi muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.